Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke muku bayani akan manufofin shari'ar musulunci. Sanin manufofin shari'ar musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas wannan addini ya zo ne domin ya tabbatar da maslahar bayi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sanin manufofin shari'ar addinin musulunci yana taimakawa wajen mutum ya fahimci hukunce-hukuncen da suka zo a cikin littafin Allah da kuma waɗanda suka zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma zai sa mutum ya fahimci hukunce-hukuncen sababbin matsaloli waɗanda babu su a littafin Allah, babu su a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma ba su hukuncin da ya dace da su. Sanin manufofin shari'ar addinin musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin musulunci baya tsufa. Idan ba a manta ba, a darussan da suka gabata mun fara bayani akan manufofin wasu daga cikin ibadu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, inda muka yi bayani game da manufar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta sallah, muka kuma yi bayani game da manufar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta azumi da kuma zakka. Mun faro bayani akan aikin hajji, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara lokaci ya halinsa. Aikin hajji rukuni ne babba daga cikin rukunan musulunci guda biyar, wanda aikin hajji makaranta ce ta imani wacce take babba, wacce musulmai suke samun darussa masu girma da kuma fa'idoji manya ɓangarori da yawa na rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa musulmai aikin hajji sau ɗaya a rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa tambayar shi game da aikin hajji kowace shekara mutum zai yi, sai yake cewa: "Law qultu hala wajabat alhajju marratan fama zada fa huwa tatawwu'un." Inda a ce na ce eh da ya wajaba hajji sau ɗaya ake yi, duk abin da mutum ya ƙara bayan haka to ya zama taɗawu'i. Ya wajaba ga mutum ya zamanto cewa ya yi aikin hajji matuƙar yana da iko, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin surat Ali Imran yake cewa: "Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila." Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta hajji ga mutane ga wanda ya samu dama. Akwai dalilai da yawa da kuma hikimomi waɗanda suka sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta aikin hajji. Dalili na farko shine tsayar da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta aikin hajji ba don wani abu ba illa saboda tsayar da ambatansa da kuma a yawan maimaita kiransa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa: "Inna ma ju'ila tawafu bil baiti wa bis safa wal marwa wa ramyul jimari li iqamati dhikrillah." An shar'anta dawafi ne da kuma Safa da Marwa da kuma jifan shedan ba don wani abu ba illa saboda tsayar da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta waɗannan abubuwan ba don wani abu ba illa saboda a dinga yawan ambatansa. Wannan yasa za ka ga dukkan ayyukan hajji za ka ga sun ƙunshi ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko, idan mutum zai fara shiga aikin hajji, zai shiga ne da ambatan Allah, inda zai fara yin talbiya: "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak." Bayan mutum ya shiga, zai dinga maimaita wannan addu'ar. Sannan kuma idan mutum ya je zai yi ɗawafi, nan ma zai dinga ambatan Allah, zai dinga cewa: "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar." Idan mutum ya je zai yi sa'ayi, Wato sassarfa ko kuma tafiya tsakanin Safa da Marwa, nan ma za ka ga mutum yana ambatan Allah. Idan ya hango dutsen Safa zai ce: "Inna safa wal marwata min sha'irillah, faman hajjal baita wa itamara fala junaha alaihi ay yatawafa bihima, wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim." Idan mutum ya hau dutsen Safa zai ce: "La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara al-ahzaba wahdahu." Sannan idan mutum yana tafiya a dutsen Safa zuwa Marwa, nan ma yana da kyau ya dinga yin ambatan Allah. In mutum ya je Mina, nan ma zai dinga ambatan Allah da kuma karatun Alƙur'ani. Idan mutum ya tafi Arafa, nan ma zai dinga ambatan Allah yana addu'o'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisi, fiyayyen addu'a ita ce addu'ar ranar Arafa. Fiyayyen abin da na faɗa ni da annabawan da suka zo gabanina shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan mutum ya je kwanan Muzdalifa, nan ma zai dinga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa suratul Baqara: "Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin." Idan kuka gangaro daga Arafa, to ku dinga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yana nufin a mash'aril haram, a Muzdalifa kenan. Sannan idan mutum ya je zai jefi shaiɗan, nan ma duk lokacin da zai yi jifa zai ambaci sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan yake nuna maka cewa an shar'anta aikin hajji ne domin tsayar da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin manufofi da kuma dalilai waɗanda suka sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta aikin hajji shine saboda aikin hajji akwai neman yardar Allah a ciki. Mana musulmi zai dinga neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinsa a lokacin da yake cikin aikin hajji. Duk mutumin da ya je aikin hajji, a mafiya yawan lokuta galibi za ka ga cewa ana neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala ne, saboda za ka ga mutum ya tara kuɗinsa, wani ma noma ya yi, ya shekara yana noma, sai ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara cewa ya tattara wannan noman nashi gaba ɗaya, ya je ya bayar da shi domin ya biya kujerar aikin hajji. Akwai mutumin da na sani, ritaya ya yi bayan ya yi aiki na shekara 35, ya tattara kuɗin duka ya biya aikin hajji da su, har ma sai da ya ciko. Don haka hajji ziyara ce ga Ubangiji, saboda ana ziyartar ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala ne domin ya zamanto cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya zuba musu karama, ya kuma ba su abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, bai taɓa ɗarsuwa a cikin zuciyar wani bawan Allah ba. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta aikin hajji shine domin mutane su samu damar da za su ibadoji da yawa a lokaci guda. Mutane a aikin hajji suna yin ibada daban-daban a lokaci guda. Yanzu idan ka ɗauki ibadojin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara aikin hajji, za a ga ibadoji ne masu yawa. Yanzu na farko, inda za ka ɗau ɗawafi, zai iya zama ibada mai zaman kanta, tunda mintunan da za ka ci a ɗawafi ya fi mintunan da za ka ci a sallah azahar. Idan ka ɗauki sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, shi ma ibada ce da za ta iya zama mai zaman kanta. Idan ka ɗauki zaman Muzdalifa, ita ma ibada ce mai zaman kanta. Idan ka tafi zaman Mina, shi ma ibada ce mai zaman kanta. Idan ka tafi zuwa ga abin da yake da alaƙa da jifan shaiɗan, za ta iya zama ibada mai zaman kanta. Amma saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ƙaddara a cikin hukuncinsa cewa galibi bayansa ba za su yi aikin hajji ba, waɗanda kuma suka samu damar yin aikin hajjin to za su yi ne su ɗaya. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara ibadu da yawa a guri guda saboda a samu lada mai yawan gaske, wanda ba wata ibada wacce ta tattara ibadoji wanda za ka ga ba a guri ɗaya ake yin su ba sai aikin hajji, saboda girmansa da kuma matsayinsa.
Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta aikin hajji shine saboda musulmai su samu damar da za su tattara a guri guda a lokaci guda su yi wasu abubuwa waɗanda suka shafe su. Duk duniya babu wata ibada, ta arna ce ko ta Kiristoci ce ko ta buzaye ce ko ta waɗanda ba musulmai ba ce, kowanne ma irin addini, wacce take tattara mutanen da aikin hajji yake tattarawa. Aikin hajji yana tattara ibadoji, yana tattara kuma mutane daban-daban a ɓangarori da yawa na duniya a guri guda. Shi yasa wani daga cikin arna yake cewa inda a ce mu ne muka samu dama irin ta musulmai, to da mun iya jure duniya a cikin ɗan lokaci kaɗan, saboda duk wasu manya-manya a cikin musulmai za su iya tattaruwa a guri guda a lokacin aikin hajji, wanda za a iya yin mitin-mitin wanda zai zama alkhairi ga musulmai. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna yin bayani ne akan manufofin shari'ar addinin Musulunci waɗanda suka yi a bayani akan abin da ya sa aka shar'anta aikin hajji. Yana daga cikin hikimomi da kuma dalilan da suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta aikin hajji shine su ma mutanen Makka saboda su samu wani lada na musamman, saboda duk wanda yake Makka to za ka ga cewa idan aikin hajji ya zo, to shi ma dole sai ya fita daga Makka, tunda akwai irin su Mina, akwai irin su Arafa, dukkansu a wajen gari suke, don haka dole sai an kula da su. Yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmancin gaske waɗanda suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta aikin hajji shine domin musulmai su tsayar da addininsu, su tsaye kuma da duniyarsu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani: ja'ala Allahu al-ka'bata al-baita al-harama qiyaman lin-nasi wash-shahra al-harama wal hadiya wal qala'id. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya Ka'aba domin ta zama ɗaki mai alfarma, domin ta zama gurin da mutane za su dinga tsayar da al'amuransu na addini da kuma al'amuransu na duniya. Don haka kamar yadda Al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'adi, wanda ya rasu a shekara ta 1376, yake cewa yana daga cikin alamomin tashin alkiyama shine idan aka ga Ka'aba ta rushe ko kuma an daina ziyartarta. Yana daga cikin alamomin da suke nuna cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kusa nannaɗe ƙasa, saboda Allah yana cewa ja'alallahu al-ka'bata al-baita al-harama qiyaman lin-nasi wash-shahr al-harama wal-hadiya wal-qala'id. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta aikin hajji shine saboda a ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah, mutum ya nuna cewa shi ba kowan komai ba ne, ya zamanto cewa yana nuna cewa Allah shine sama da kowa. Yana daga cikin dalilan da suka sa haka shine Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zamanto cewa ya kaddara cewa duk mutumin da yake namiji ne to zai sa mayafi ne da kwarjalle, mayafi zai sanya da kwarjalle, amma ba zai sanya wata tufa ba ko pant a ciki ba zai sa ba, saboda musulmai su zama daidai wa daida, saboda ya zamanto wani baya jin girman kai, wani baya jin sama yake da wani, ya zamanto cewa kowa yana jin kanshi a matsayin daidai yake da kowa. Saboda haka aikin hajji akwai ƙasƙantar da kai da kuma mutum yana nuna shi ba kowa ba ne. Haka idan aka je kwanan Muzdalifa, nan ma kowa zai ajiye tabarmarsa ko guntuwar shimfiɗarsa ya kwanta ya bacci ba tare da ya ji cewa shi wani abu ba ne. Da yawa ma aikin hajji in ba a motar da ta ɗauko alhazai ko aljihunsu ko kuma wani abu makamancin haka ba, a cika bambance tsakanin masu kuɗi da kuma waɗanda suke talakawa ba. Yana daga cikin hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta aikin hajji shine aikin hajji yana taimakawa wajen mutum ya zamanto cewa ya tuna da halin da annabawa da kuma waɗanda suke manzanni suka kasance a ciki. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin abin da ya faru da Nana Hajar, irin yadda Nana Hajara Lokacin da Annabi Ibrahim ya zo ya ajiye ta ita da ɗanta Annabi Ismail da salkar ruwa da kuma dabino, ya zamanto dabinon nan da ruwan nan sun ƙare, yaron nan ya fara jin yunwa, ta dinga hawa Safa ko za ta hango wani abu, sai kuma ta je ta hau Marwa ko za ta hango wani ruwa ko wani abinci za ta iya ci don nonon ta ya ɓuɓɓugo saboda yaron ya sha. Saboda haka har Allah ya turo mala'ika ya tona rijiyar Zamzam ta dinga sha daga shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ba da labari sai yake cewa fali zalika yas'an nasu yau, wannan shine dalilin da yasa mutane suke yin sa'ayi a yanzu. Ma'ana kasancewar ana tuna abin da Nana Hajara ta yi ne shi yasa ake yin wannan sa'ayin tsakanin Safa da Marwa. Hakanan Maƙamu Ibrahim da ake yin sallah a bayansa, shi ma ana tunawa ne da halin Annabi Ibrahim radiyallahu anhu, ko kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa tsira da aminci, wanda a lokacin da yake ginin ɗakin Ka'aba ya tsaya a wani waje inda ake miƙo masa bulo yana gini, shine Maƙamu Ibrahim, dan a dinga tunawa da shi. Allah yake cewa a Suratul Baqara: "Wattakhizu min maqami Ibrahim musalla", kuma ku riski, kuma ku riƙi wajen sallah daga inda Annabi Ibrahim radiyallahu Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa salati da tsira ya tsaya. Yana daga cikin hikimomi da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya sharanta aikin hajji shine aikin hajji yana kankara zunubai, yana ƙara girman a hasanar mutum, kyawawan ayyukansa suna yawaita. Saboda haka wanda ya zamanto ya je aikin hajji to yana dawowa ne kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu." Duk wanda yayi hajji bai yi fasikanci ba, bai sadu da matarsa ba, to zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Alhajjul mabruru laisa lahu jaza'un illa aljanna." Hajji wanda yake kubutacce ba shi da wani sakamako sai aljanna. Don haka yana daga cikin alamomi na karɓa aikin hajji ya zamanto idan ka dawo ka ganka kawai ka ci gaba da aikata ayyukan alkhairi. Wannan yana daga cikin abin da yake nuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amshi aikin hajjinka, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yarda da aikin hajjin da kai. Yana daga cikin hikimomi da kuma dalilai da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da aikin hajji shine aikin hajji hanya ce wacce za ta sa musulmai su san junansu. Wani da yawa ta hanyar aikin hajji za ka ga hanyarsa ta kasuwanci ta buɗe, zai zamanto ya san wani mutum ko kuma wani ya san wani malami wanda wannan malamin zai zamanto sababin shiryarsa ko kuma sababin samun iliminsa. Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta aikin hajji domin mutane su dinga haɗuwa a guri ɗaya. Masu sauraron mu da masu kallon mu, daga cikin manya-manyan hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta aikin hajji shine domin mutane su samu maslahohinsu na duniya. La ilaha illallah. Wannan hikima tana da girma sosai. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Hajj da yake bayani akan aikin hajji sai yake cewa: "Liyashhadu manafi'a lahum", domin mutane su zamanto cewa sun halarci abin da zai amfane su. Wannan hikimar tana da girma sosai, saboda yanzu idan ka faro tun daga hukumar Saudiya, in ka ga kuɗin shigar da take samu saboda aikin hajji, na farko dai duk alhajin da ya shiga akwai wani haraji da za a ɗora masa. Sannan ruwan sha da kuma wuta da ake sha, dukkansu idan aikin hajji ya zo, hukumar Saudiya tana ƙara wa masu gidajen haya kuɗi, kaga tana samun kuɗin shiga a nan. Idan ka zo ta hanyar 'yan kasuwa, yanzu shinkafar da mutum miliyan 2 za su yi wajen wata ɗaya suna ci, ba ƙaramin abinci ba ne. Ruwan da za su sha ba ƙaramin abinci ba ne. Shugan da za su sha ba ƙaramin abinci ba ne. Lemon da za su sha shi ma ba ƙaramin abinci ba ne. Kaga wannan duka hanyoyi ne na samu. Sannan kuma In ka kalla za ka ga ita kanta hukumar alhazai, mutum nawa ne Allah ya azurta su ta hanyar aikin hajji, irin su NAHCON, irin su hukumomin alhazai na jihohi, dukkansu za ka ga cewa albarkacin aikin hajji suke ci, wanda in banda aikin hajjin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta, to da ba a samu wata hukuma sunanta hukumar jin daɗin alhazai ba. Haka su kansu alhazan kansu za ka ga da yawa wasu daga cikin alhazai idan suka yi tafiya aikin hajji sukan sayi kaya, sai su zamanto cewa sun saka waɗannan kayan a cikin, sai ka ga cewa sun ɗebi kaya sai su saka waɗannan kayan a halin tafiyarsu. Idan suka saka kayan nan a halin tafiyarsu, sai ka ga sun siyar da su kuma sai su samu riba. Wannan duk yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana girman aikin hajji da kuma mahimmancin aikin hajji da kuma irin yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya girmama aikin hajji, ya sanya shi kuma daga cikin abubuwa waɗanda suke masu girma kuma ake samun jin daɗi na duniya da kuma na lahira ta hanyarsu. Masu sauraron mu da masu kallon mu, aikin hajji yana cika imani, yana kuma ƙara imani, yana kuma daga cikin alamomin da suke nuna haɗin kan musulmai. Akwai wani da yake cewa ai musulmai ba su da haɗin kai, musulmai suna tafiya ne kara zube. Saboda haka sai wani ya ce masa, idan kana so ka gane haɗin kan musulmai, to ka kalli Ka'aba a lokacin da ake yin sallah. Saboda haka ya kalli Ka'aba Sudais yana cewa Allahu Akbaru, kawai sai ya ga gaba ɗaya cikin minti ɗaya wajen mutum miliyan 2 dukkansu sun jera sahu. Masu sauraron mu da masu kallon mu, waɗannan su ne muhimman manufofi da kuma dalilai waɗanda suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta aikin hajji saboda su. Idan ba a manta ba, mun yi bayani cewa daga cikin hikimomin da suka sa aka shar'anta aikin hajji akwai tsayar da ambatan Allah, akwai tsarkake addini ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, akwai neman yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala, akwai girmama shi. Sannan kuma daga cikin hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni da aikin hajji, akwai tsayar da addinin musulmai da kuma yanayinsu na duniya da sauransu, da kuma girmama Allah Subhanahu wa Ta'ala da tsarkake addini zuwa gare shi, da kuma mutum da'iman ya dinga nuna cewa shi ba kowan kowa ba ne a gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masu sauraronmu da masu kallonmu, yana daga cikin hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta aikin hajji kamar yadda ya gabata, shine saboda a dinga tunawa da halayen annabawa da kuma salihan bayi, kamar Safa da Marwa ana yi ne don a tuna da abin da ya samu Nana Hajar, kamar sallah bayan Maƙamu Ibrahim ana yi ne ba don wani abu ba illa saboda a tuna da abin da Annabi Ibrahim ya yi na tsayawa a gurin lokacin da yake gina ɗakin Ka'aba, kamar yadda ya gabata. Kuma daga cikin hikimomin da suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta aikin hajji akwai kankarewa mutane zunubai, saboda duk mutumin da ya yi aikin hajji, aikin hajjin nan ya yi shi kuɓutacce, to zai zamanto bai da wani sakamako sai aljanna. Aikin hajji yana taimakawa wajen musulmai su samu na kansu, su samu kuɗi tun daga hukumomin Saudiya har zuwa sama, dukkansu za ka ga suna samun kuɗi ta hanyar aikin hajji. Masu sauraron mu da masu kallon mu, tabbas na tabbatar da cewa sanin waɗannan manufofi suna ƙara buɗe zuciya, suna ƙara nuna wa mutum irin alkhairi da kuma jin daɗi da annashuwa waɗanda suka zo a cikin wannan addini mai albarka, da kuma irin yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala saboda hikimarsa da kuma yadda yake ba wa musulmai muhimmanci, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zamanto cewa ya sanya waɗannan albarkatu da kuma waɗannan abubuwa masu mahimmancin gaske a cikin aikin hajji. Tabbas sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana kawo natsuwa a cikin zuciya, ta yadda duk abin da mutum zai aikata zai zamanto cewa bai ji wata ganda ba, zai zamanto cewa ya samu natsuwa saboda ya san abin da ya sa Allah ya ce wannan abin, Ko ya san abin da ya sa Allah ya hana wannan abin. Ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisatun aw rajiha wa la yanha illa amma mafsadatuhu khalisatun aw rajiha. Shari'a ba ta umarni sai da abin da yake maslaha ne tsantsa ko kuma abin da yake mafi rinjayensa maslaha ne. Shari'a ba ta hana wani abu sai abin da yake dukkan shi ɓanna ne ko kuma mafi rinjayensa ɓanna ne. Insha Allahu ta'ala, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala da taimakonsa, za mu haɗu da ku a wasu darussan na gaba inda za ku ji wasu manufofin na shari'a waɗanda suka sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wasu hukunce-hukunce. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa, ya sanya rayuwarmu ta zama kamar yadda yake so. Kafin wannan lokacin da za mu sake haɗuwa, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.